Wata rana ana zaune a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce akwai wata itaciya da take da kyau, abincinta ma mai kyau, wadda take da ƙarfin da ita ganyenta baya zuba haka kawai riƙa watsewa. Wannan itaciya haka mumini yake, komi nasa baya tafiya a banza, yadda an yi iska zai kakkaɗa ganyensa ya tafi, a'a, shi komi nasa mai amfani ne. Ya ce mumini yana kama da wannan bishiya. Wata bishiya ce? Sai suka yi shiru. Abdullahi bin Umar sai ya ce fa waqa'a fi qalbihi annaha an-nakhla. Yace sai na ji a cikin zuciyata bishiyar dabino annabi yake nufi. Yace ina so in faɗa in canka, amma ga babana Umar, ga sayyidina Abubakar, ga manya-manya suna wurin, kowa ya kasa bada amsa, ni dan ƙarami in sa baki? Sai ce sai na ladabi, sai na shiru. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu wanda ya canka ba, sai ce inna hannakhla, yace bishiyar dabino kenan. Sai Abdullahi bin Umar bayan sun tashi da babansa sai ya ce wa babansa, kaga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayan nan, na gano amsar, na ji a raina. Ke ce ya baka faɗa ba? Ya ce saboda kana nan, sannan baba Abubakar yana nan, a ce ni kuma in yi magana ni ɗan ƙarami. Ce wallahi da ka faɗa da na ji daɗi sama da komi a duniya, saboda ɗana ya fito a ce a gaban manzon Allah shi ya canka. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya kwatanta bishiyar dabino da mumini. Hadisi kuma ya tabbata a cikin Jami'u Tirmidhi daga Anas dan Malik, wanda ke nuna cewa wannan ayar tana nufi mumini ne, bishiyar kuma tana nufi bishiyar dabino ne.